أعوذ بالله العلي العظيم من شر الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا ونبينا مولانا محمد خير عباد الله أجمعين، وعلى أهله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ina muna maraba da zuwan wannan wata mai albarka na Sha'aban, kuma ina muna ɗauki zuwa ga azumin watan Ramadan. Shi yasa ni zo da wata falala da kuma wata tsaraba domin fuskantar watan azumin Ramadan. Na zo da wani hadisi na Abdullahi bin Abbas wanda Imamu Albani ya inganta shi, da Imamu Abu Dawuda shi ma ya rawaito shi a cikin littafinsa Sunan Dawud, wanda shi ma Imamu na Albani shi ma ya inganta shi a cikin Sahihu Jami'a. Hadisi ne na Abdullahi bin Abbas wanda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga Abbas bin Abi Talib, baffansa, kawunsa, manzon Allah yake ce mishi: "Shin ba zan nuna ma wata baiwa ba? Shin ba zan baka wata kyauta ba? Shin ba zan baka wani aiki ba wanda idan ka aikata shi Allah zai gafarta ma zunubanka, wanda idan ka aikata shi Allah zai baka duk abin da kake buƙata ba?" Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai nuna mishi salatu tasbih, wadda nake so yanzu in muna a aikace kaifiyar salatu tasbih, yadda ake yin ta da yadda ake so ta kasance. Allah ya ce mishi idan ka aikata wannan salatu tasbih, Allah zai gafarta maka zunubanka na farkon su da na ƙarshen su, na bayyane da na ɓoye, wanda ka yi a cikin kuskure da wanda ka yi a gangance kana sane, na ɓoye da na bayyane, duka zunubanka Allah zai kankare su, ka koma ka yawmu waladatka ummuka. Kuma duk buƙatar da ka zo ma Allah kana wannan matsayin, Allah zai karɓe ta. Salat tasbih sallah ce raka'a huɗu wadda ake karanta Fatiha da sura, Fatiha da sura cikin ta gaba ɗaya. In ma dai ka yi duka rako'in huɗu a bayyane, ko kuma ka yi biyu a bayyane, biyu a asirce kamar yadda kake sallar isha'i, ko kuma ka yi duka hudun a asirce kamar yadda kake sallar azhar da sallar la'asar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka yi kabbara harma, bayan ka gama karatun Fatiha da karatun sura, sai ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar so 15, so 15. Bayan ka gama sai ka sunkuyar da kanka domin yin ruku'i. Bayan ka duka wurin yin ruku'i, za ka yi kunutin ruku'i. Bayan ka ƙare subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, bayan ka ƙare sai ka sake karanta wannan tasbihin subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar so 10. Bayan ka ɗaukako daga ruku'i sai ka sake karantawa so 10, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar so 10. Sai ka sunkuya domin yin sujuda. A wurin sujudarka, bayan ka yi kunutinka na sujuda, za ka sake karantawa so 10, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Sai ka sake ɗaukakowa daga sujuda. Baina sajadataini, in ka zauna bayan ka gama rabbi firli warhamli wa af'anni warzuqni wa hadini, sai ka sake karantawa shi ma so 10, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Sai ka sake komawa domin yin sujuda ta biyu, shi ma kamar yadda ka aikata a sujuda ta farko. Bayan ka yi kunutin ka na sujuda, za ka yi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar so 10. A lokacin da ka taso, maimakon ka miƙe tsaye, akwai sajadatul istiraha wadda ake zaunawa gabanin a tashi domin yin wata raka'a, wadda ake yi a wuturin salloli, raka'a ta wuturi kenan. To za ka zauna sai ka karanta wannan tasbihi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar so 10. In ka haɗe 15 da ka yi bayan ka gama karatun Fatiha da sura, da 10 da ka yi bayan ka gama kunutun ruku'i, da 10 da ka yi bayan ka ɗauka da ruku'i kayan ka je sujuda, da 10 da ka yi cikin sujuda ta farko, da 10 da ka yi tsakanin sujuda guda biyu, da 10 da ka yi a cikin sujuda ta biyu, da 10 da ka yi a jalasatul istikhara, wannan zai baka guda 75. In ka haɗa 75 raka'a ta farko, 75 raka'a ta biyu, za ka samu 150. In ka haɗa gaba ɗaya tasbihin da ka yi a cikin raka'a huɗu, za ka yi tasbihi 300, baƙiyatu salihat kenan. In ka yi shi, Raka'a ta wannan sallar ta cika salatu tasbih. Ba a zaman tahiya tsakanin raka'a guda biyu a cikinta. A raka'a ƙarshe, bayan ka gama kunutin ka na tahiya, za ka karanta wayannan guda 10 a maimakon jalasatul istihara, sai ka sallame. In kai wannan, dan uwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yana jan a baffan shi cewa ya yi ta so ɗaya a rayuwar su kowane sati ranar Juma'a. In baya da iko, ya yi ta kowane wata. In bai da iko, ya yi ta kowace shekara so guda. In baka da iko, kai ta ko so ɗaya ne a rayuwarka. Manzon Allah yana jan hankalinmu. Duka wannan sallar ba za ta ɗauke ka minti 30 ba, in ka daɗe kenan. Minti 15 ana yi, ƙasa da haka ma ana yi. Dan uwa, ina baka ita matsayin tukuici ga wannan watan da yake harara mu, wata wanda ake ninninkawa. Idan kana da iko, ka yi sharing domin a samu wannan falala ta yaɗu. Allah ya sanya ka cikin masu yaɗa aikin alkhairi. Kakka manta, manzon Allah ya ce: "Man dalla ala khairin, man dalla ala khairin falahu ajru mislu fa'ilihi." Wanda ya nuni akan aikin alkhairi, Allah zai bashi lada kwatankwacin wanda ya aikata. Ka ɗaya sharing, Allah zai baka lada wanda ya salatu tasbihi, kuma ba tare da an rage mai lada ba, kuma kai ba tare da ma ka aikata ba, ka yi sharing ne kawai. To bale ma a ce kai kayi cikin watan azumi da ake ninninka lada. Dan uwana, kada ka manta, manzon Allah ya kiraye ka ko so guda ne a rayuwa. Wanda duk yake da tambaya akan wannan sallah, sai ya neme ni akan namba ta 07018825717 ko kuma 07018825717. Ya tuntuɓe ni a yanar gizo ko ta WhatsApp ko ta Facebook ko Instagram a Kasim Wali. Zan ba shi ansa tambaya. Wanda yake da niyya, an buga takarda, an yi rubuta yadda ake yin wannan sallar tasbihi da Hausa, an rubuta kuma da Larabci. Za mu raba masallatan Juma'a, masallatan hamsu salawat, a islamiyoyi. Wanda yake da buƙata shi ma ya wannan aikin alkhairi, sai ya tuntuɓe ni, zan tura mishi soft copy, ya je ya yi photocopy ko adadi nawa ya iya bugawa, ya je ya raba fi sabilillahi, mutane su aikata cikin watan azumin Ramadana. Ka samu lada, in samu lada, mu gudu tare, mu tsira tare. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.